الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a ne, daren 20 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 8 ga watan 6 shekara ta 2023. Wannan kuma in Allah da shi ne kasat na 540 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah a Imam Muslim ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu daga cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani, Allah ji kashi da rahama, ya assasa a wannan gari na Zaria kadai don cimma manufofin da awarsa. Da fatan Allah da nufi, Allah shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Muna babu bayani annal qur'ana unzila ala sab'ati ahrufin wa bayanu ma'anahu. Adda mun karanta hadisai da wasu fa'idoji, hadisin Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda, na karatu da ya ji wani sahabi mai suna Hisham ibn Hakim bin Hizam yana yi saɓanin abu da ka koya masa, ya cakume shi zuwa ga manzon Allah. Annabi ya tabbatar da ai ba ma wannan ba, akwai sauran haruffa da yawa da aka saukar Qur'ani a kansa, kuma duk wanda akan ta da shi yayi daidai insha Allah ta'ala. Jiya mun kwana hadisin Harmala ne, zamu tayi da kansa inda malik ya qala wa haddathani Harmala bin Yahya qala akhbarana ibn Wahab qala akhbarani Yunus an ibn Shihab qala haddathani Ubaidullah bin Abdullah bin Utbah anna ibn Abbas haddathahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala أقرأني جبريل عليه السلام على حرف فراجعته فلم أزل أستزيده فيزيدني حتى انتهى إلى سبعة أحرف. قال ابن شهاب بلغني أن تلك السبعة الأحرف إنما هي في الأمر الذي يكون واحدا ولا يختلف في حلال ولا حرام. Bukhari Imam sai ce haddathana Harmala bin Yahya, malam Harmala dan Yahya ba mu hadisi, qala akhbar ibn Wahab, ibn Wahab ya ba mu hadisi, qala akhbarani Yunus, Yunus ya ba mu hadisi, an ibn Shihab, ibn Shihab qala haddathani Ubaidullah, yace malam Ubaidullah ya ba mu hadisi, ibn Abdullah bin Utba anna ibn Abbas haddathahu, yace Abdullah dan Abbas Allah kara masa yarda ya ba shi hadisi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce aqra'ani Jibrilu alaihi salamu ala harfin, mala'ika Jibrilu ya karanta da ni Qur'ani a bisa harafi ɗaya. Ana nufin mene? A wajahi ɗaya, fuska ɗaya, ta fuska ɗaya. Faraja'atu, sai na koma masa cewa gaskiya ya ƙara mu. Raja'atu ma'ana Na nemi kuma wajen Ubangiji ne ma a ƙara min. Ba wai mala'ika ne ke wa manzon Allah ƙari ɗin ba, yana neman annabi mala'ika ya koma ya roƙi Allah cewa a ƙara masa, saboda al'ummar shi da yawa kala-kala ce. To haka ɗin aka yi. Falam azal astaziduhu, ban gushe ba ina neman ƙarin harufa, ma'ana fuskokin karatun. Fa yaziduni, shi mala'ika na isar da saƙon an ƙara mani, hatta taha ila sab'ati ahrufin, har sai da aka mana kashe fanka can, hatta taha ila sab'ati ahrufin, har sai da aka yi ga harufa guda bakwai. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab az-Zuhri sai yake cewa balagani anna tilka sab'atal ahrufa, karatu ya kai gadin cewa wa'annan harufa guda bakwai, ina ma hiya fil amri alladhi yakunu wahidan, yana kasance a cikin al'amarin da yake abu guda ɗaya ne, la yaktalifu fi halalin wala haramin, wanda babu saɓani wajen halastawa ko haramtawa. Ina fatan fahimta. A kaga cikin Ƙur'ani akan samu saɓanin karatu, ina fatan fahimta, amma wannan saɓanin bai halasta abin da wancan karatun ya haramta, ko ya haramta abin da wancan ya halasta. Misali, a cikin Suratul Furqan da aka samu saɓani tsakanin Sayyidina Umar da Hisham, karatun su ya sha bamban. Akwai inda Allah ke cewa rabbana hab lana min azwajina qurrata a'yunin, qurrata a'yunin a kira Hafs da muke karantawa, kun fahimta? Ba ko kuma kira da zo da mene qurratu aynin madadin a'yunin, wanda aynin, qurratu aynin. To kun ga wannan ya ce a'yun, wannan ya ce qurratu aynin. Ina fatan fahimta. Akwai wanda yake cewa qurratu aynin, dukkan su dai suna koma ga menene? Ma'ana guda ɗaya, ba wanda ke halasta ko haramtawa ko kuma abin nan. Ina fatan fahimta. Haka nan da ke cewa yujzaunal ghurfata bima sabaru, ba ko kira da ke cewa ko mene yujazauna, duk na koma ma'ana guda ɗaya. Sai ce to wa'annan harfa inji Ibn Shabi ke cewa ta irin wannan fuskar ne, ba wai inda ake cin karo ba ne. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. To malam ce wa haddathana Abdu bin Humayd qala akhbarana Abdul Razzaq qala akhbarana Ma'mar an az-Zuhri bi hadha al-isnad. Imam sai ce haddathana Abdu bin Humayd, malam Abdu Humayd ya ba mu hadisin dai. Qala akhbarana Abdul Razzaq, ta Abdul Razzaq ya ba mu hadisin. Qala akhbarana Ma'mar, Ma'mar ya ba mu hadisi an az-Zuhri, daga Imam az-Zuhri, bi hadha al-isnadi, da irin wancan isnadi ya gabata, wato daga Abdullahi Ubaidullah dan Abdullah dan Utuba, shi kuma daga Ibn Abbas, Allah ƙara masa yarda. Malam cewa haddathana Muhammadu ibn Abdullah bin Umair qala haddathana abi qala haddathana Isma'il bin Abi Khalid an Abdullah bin Isa bin Abdurrahman bin Abi Layla an jaddihi an Ubay bin Ka'b qala كنت في المسجد فدخل رجل يصلي فقرأ قراءة أنكرتها عليه، ثم دخل آخر فقرأ قراءة سوى قراءة صاحبه، فلما قضينا الصلاة دخلنا جميعا على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فقلت إن هذا قرأ قراءة أنكرتها عليه، ودخل آخر فقرأ سوى قراءة صاحبه، فأمرهما رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقرأ، فحسن النبي صلى الله عليه وعلى آله وآله وسلم شأنهما، فسقط في نفسي من التكذيب ولا إذ كنت في الجاهلية. فلما رأى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ما قد غشيني ضرب في صدري ففدت عرقا وكأنما أنظر إلى الله عز وجل فرقا، فقال لي: يا أبي، أرسل إلي أن اقرأ القرآن على حرف، فرددت إليه أن هون على أمتي، فرد إلي الثانية اقرأ على حرفين، فرددت إليه أن هون على أمتي، فرد إلي الثالثة أن اقرأ القرآن أن اقرأه على سبعة حرف.
فلك بكل ردة رددتكها مسألة تسألنيها. فقلت اللهم اغفر لأمتي، اللهم اغفر لأمتي، وأخرت الثالثة ليوم يرغب إلي الخلق كلهم حتى إبراهيم صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Malam ce haddasana Muhammad ibn Abdullah ibn Numair. Malam Muhammad dan Abdullah dan Numair ya ba mu hadisi. Qala haddathana abi, ya ce babana Malam Abdullah dan Numairu ya ba mu hadisi. Za ga salaf cikin malaman hadisi suna da yawa da irin wani abu, wasu ba sa faɗa, amma ga cewa galiban iya suna karatu a gaban iyayensu. To abinda muka sha faɗa muna maimaitawa domin wani watakila bai taɓa jin wancan jawon kan da muka yi ba. Duk abin da Allah baka na ilimi, ka ringa zama da yanka na karantar da su. Ya fi komai tasiri a rayuwar yara fiye da zuwa makaranta da suke. Ko kwatanta ku gani, dukkan mu nan masu yasa kwatanta su gani. Abin da Allah hore maka na ilimi, yaran da ba su iya ba, zauna ka karantar da su da matan ka gani. A samu wata ɗaya biyu ku ga canjin da za su samu a rayuwa. Ba ka haɗa karatun gida da karatun da ake a makarantu. Sannan kuma kai ɗin za ka samu iko akan waɗannan yayin da kake karantar da su. Amma kana korar su, ku tafi islamiyya, ku tafi makaranta, ku tafi makaranta, shikenan kawai ba ruwanka da abin nan. Ba ma ki ga kallon baba a jahili. Kun gano wani abu? Mun taɓa wannan karatun lokacin da je Bauchi wani zuwa can a cikin tarihin Ibn Taimiyya da muka kawo. Ibn Taimiyya babban malami ne, duk duniya yanzu ta shaida da iliminsa, hatta maƙiyansa masu hankali a ciki suna shaida da iliminsa, ba irin waɗannan da muke gani a Najeriya ba. Domin a Najeriya wawaye muke gani. Raddi bai sa kai inkarin abin da yake haƙiƙa ne. Kun gane? A raddi in mutum ya ba daidai ba, ana raddi shi kowaye shi. Annabi ne kawai ba a raddin maganarsa sallallahu alaihi wasallam. Annabin ya faɗa ko in yanka dole haka za a bi, haka in yanka dole haka za a ci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun gane ba mu gane ba, shikenan. Ku duba sai na Umar, Allah ƙara masa dacin hasir Bukhari, ya je sumbanci Hajarul Aswad, sai ya taba ce kai dutse, ya ce na san kai dutse ne, baka amfanarwa baka cutarwa, da ka ganna maka kiss dan na ga annabi na yi ne. Laula anni ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yuqabbiluka ma qabbaltuka. Ba dan da na ga manzon Allah na sumbata ka ba, wala da ban sumbace ka ba. So idan har annabi ya ce ga yadda za a ga inda za a bi, alal aini war ra'as, kowa dole bi wannan abin kuma da daɗin zuciya. Za mu zo mu ji a cikin wannan hadisi din. Amma ba shi ba, duk wanda ba wannan ba ana iya san magana shi ana raddi. Wannan sanannen magana ce abin nan, ko Inyasi ko Tijjani ko Shehu ne ko Albani ko Ibn Taimiyya ko Ahmad bin Hanbali ko waye, akwai inda zai daidai a yadda, akwai inda ba daidai ba abin nan. Ina fatan fahimta, ba wani wanda ke ma'asumi ba annabawa ba. To amma idan aka zo raddin magana da ka ba daidai ba, kai kuskure, za a yi raddin magana ka. To wannan raddin bai nuna cewa a wulakantar da mutum ko a yi deny na alherin da ke tare da mutum ko abin da ke tare da shi. Misali, Shekul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala malami ne wanda a gaskiya a tarihin duniya da wahala ka samu wanda kwatanta shi da shi. Wataƙila in za kwatanta sai dai Imam Ahmad ibn Hanbal ash-Shaibani, wataƙila sai shi Ahmad bin Hanbal. Ina fatan fahimci wani abun. Malami ne ya shatin batsa, hatta makiyansa 'yan ɗariƙa da sufaye da kiristoci suna zuwa su ɗauki karatu a wajensa. Har wani suka rubutu suna nufin su mai abin nan sai sun kawo tarihinsa na nagartar shi da girman iliminsa. Ina fata kun fahimci wani abun. Har masadansa da alƙalan da suka ɗaure shi suna itirafi da iliminsa. Amma a Najeriya kawai sai wani domin wani kawai sai dubi mutum ya ce wai jahili ne. Kaga wannan abun ya hauka ta bayyana cikin wanda lamarin. Ka dube shi ka ce jahili, kamar wani ya ce maka Abubakar Gumi jahili ne, ko kaga me zaka ce da shi? Wannan hauka ta taba shi. Kamar ne kan Ɗahir Bauchi ya ce maka jahili ne. Ɗahir Bauchi jahili ne? Ba ka ce jahili ba ne. Akwai dai shugaban da suke jahilai kam. Ina fatan fahimta. To wannan bai sa ai mene A ƙi gaskiyar da mutum ke ko kuma a ƙi raddinsa, amma ba sai an zazzage shi, sai an cici mutuncinsa ba, sai an jahilta da shi da ke ganin wani abu kowa ce wani jahili ne, wani jahili ne. Wai kaga Malam Albani kamar Malam Jafar ka ce da su jahilai ne, wannan kaga abin ya zama hauka. Jahili na abin da suke yi, jahili na kan tafsirin Qur'ani kamar da Jafar ke yi, eh, jahili na kantar da hadisi kamar da Albani ke yi. A jahilai ba sa wannan abu, amma dukkan za su iya kuskure, su iya daidai. Ina fatan fahimta. To mu koma kan matsalar muka ɗauko. Ibn Taymiyya ya karatu tun a gidansu wajen mahaifiyar shi, mahaifinsa sun koya masa karatu. Haka nan Sheikh da Kamal Ismail Idris yana wani tayin da ke faɗa cewa ya koyi karatun Qur'ani da sauransu ne a wajen mahaifiyarsa. Sheikh Abdullahi Gwandu, a wannan Abdullahi Gwandu da Nana Asma'u da Abdullahi dan gidan Abu Shehu Dan Fodiyo, za ga suna karatuka wajen iyayensu. Da haka mu abin da muke ba shawara, duk wanda yake da dama, kana da iyali a gidan kaka ce kare na ilimin da kake da shi. Kai ko da ilimin wa hikima ne, ka zauna kana zama da 'ya'yanka kana cusa masu hikima. Kai ko kasuwa ka iya, zauna ka rinka masu karatun kasuwa. Ina fatan fahimta, ko ba haka ba? Ce ga da ake ba a fara shiga kasuwa da jari gaba ɗaya. Kuna ji ko? Eh, akan raba gida uku ne, sai a je guda ɗayan nan sunan shi asara, na biyun nan tata, to a na uku ne ake ne ake iya abin nan. Duk misali, ina fata kun banci wannan lamari din. To ballantana a dawo kan malamai, da ga cewa gidajen sun zama khirab. Gidajen malamai da sun koma 'yan boko ne yanzu, sun ƙi zauna su kantar da 'ya'yansu da matansu. Sai ka samu gidan wani an ce shek wani, amma sai ka samu a gidan shi ina wani shek ɗin? Ba wani mai kama da shek a gidan. Wani ya karanta psychology, yana can jami'a kaza yana karantawa. Wani ya kan political science, yana ce yana waje yana kaza da kaza. Wani ya karanta agric, yana can Federal Capital Territory, yana ce yana aiki. Wani ya karanta kaza. Duk sai ka samu gidan ya daɗe, ga kantocin littafai nan ɗin, amma ba mai karantawa a gidan. An ci gaba jama'a? Eh, shi dai uban malam bai ci gaba ba, bai ci riba 'ya'yan ba. Sannan mu al'umma da muke alfahari da shi uban, ba mu ci ribar rayuwar 'ya'yan shi ba. Ina fata kun fahimci wannan abu. Da aka sha da muke barawa, mu ringa kanta da 'yan da abu da muke da shi, insha Allah ta'ala mu cusa masa ra'ayi, mu kai su makarantu kuma da ƙarfafa su akan addini da aqida ta gari. Da haka Abdullahi ɗan muke cewa haddathana abi, babana malami ne kuma ya karantar da ni. Irin wannan suna nan da yawa. Da aka cin hadisi, wa minhum ruwayatul aba'i anil abna'i, akwai ruwa ƴaƴa da daga suka yi daga wajen mahaifansu. Abdullahi dan Umar ya ruwaito daga Abdullahi Sayyidina Umar dan Kada, Allah ya kara masa yarda. To malam sai yake cewa qala haddathana Isma'il bin Abi Khalid, Isma'il dan Abi Khalid ya ba mu hadisi, ana Abdullah bin Isa bin Abrahman bin Abi Laila, daga Abraham dan Isa dan Abrahman dan Abi Laila, an jaddihi, daga kakansa shine Abrahman dan Abi Laila din. Kun gane ko? Shi ma daga cikin manyan malaman tabi'ai, Abrahman dan Abi Laila daga cikin manyan manyan malaman tabi'ai. Sannan yana ga cikin waɗanda suka fito na fito da Abdulmalik a lokacin da Ibn Ash'ath ya haɗa runduna na yaran cin su da mana suru ba tatsuniya ake annan ba fa. Matan can a samu da tekun ta ɗin yaran nan. Yawwa, in wasa za su yi to zai can waje su yi ne, su ji rabi can a waje, rabi kuma ya wuce. Amma da aka zo nan sai dai a yi shiru. An fahimta ko? Abrama ibn Abi Laila an Ubay ibn Kabin, daga Ubay dan Kabin, qala ce kuntu fil masjidi, na kasance a cikin masallaci. Fa dakhala rajulun yusalli, sai wani mutum ya shigo masallaci yana yin sallah. Fa qara qira'atan ankartuha alai, sai wata qira'ar da ne musunta a gare shi, ko dai ne musunta a zuciya ko kuma fito file musu cewa kai wani irin karatu kake yi. Summa dakhala akharun, ana nan sai wani mutum ya sake shigowa masallaci, fa qara qira'atan siwa qira'ata sahibi, sai ya karatu sabanin karatun da wancan ɗayan na farko yayi shi ma. Falamma qadayna salata, da ni da su da muka yi masalla gaba ɗaya, dakhalna jami'an ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, mu duka sai muka shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Wa qultu, sai na ce inna hadha Qara qira'atan ankartuha alaihi, wannan yayi karatun wata qira'a da na yi musunta, ba haka ba haka ka koya mun ba, ina ganin ya kawo canji a cikin Qur'ani kenan. Wa dakhala akharun, ana haka sai wani shigo shi ma, faqara qira'ata faqara siwa qira'ati sahibi, yayi karatu sabanin ba irin karatun wancan da ya karanta ba, shi ma zahiri kenan, shi ma inkarin wannan qira'a din kenan. Sai ce fa amarahu ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa qara'a, sai annabi umarci wannan mutum biyu cewa kai wa na karanta, kai ma wa na karanta. Fa hassana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama sha'anahuma ay qira'atahuma, sai manzon Allah ya kyautata karatun su, ya ce ai abin da suka yi hasanu an taqar fa hasanu qara'ata, kyautata ce kun kyauta, abin da kuka yi daidai ne. To shi Ubayyu bin Ka'ab me yake tsammani? Tsammanin su dai kawo za a yi masu faɗa a hukunta su, abu ɗaya ne kawai kenan. Sai shaidan ya shiga zuciyar Ubayyu, sai yana masa ya aka yi abu ɗaya kuma yana cin karo da juna, an karanta da kaza, an karanta da kaza, an karanta da kaza, anya gaskiya ne ma abin nan kuwa? Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shaidan kenan, kun gane? Shine sai ce fasuqida fi nafsi min at-takdhibi, sai ya auka a zuciyata wani abu na ƙaryata abin da manzon Allah ya zo da shi, in ji Ubayy. Malam ka ce fa waswasa ilai shaidan, sai shaidan ya same su wasi, anya kuwa gaskiya ne abin nan, ba zai ƙaryata ba? Ya ce wala id kuntu fil jahiliya, irin yadda a jahiliya ma ban sami irin wannan ba. Yana gab da ya ƙaryata wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Falamma ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ma qad gashiyani, da manzon Allah sallallahu alaihi ga abin da ya lulluɓe ni na damuwa, fuska ta canza, idanu sun canza, sai ya fahimci me kenan, shedan ya zo. Ina fatan fahimta. Sai ya ce daraba fi sadari, manzon Allah sai daki ƙirji na haka. Kun fahimta? A wata ruwa sai aka ce ihsa aduwallah, maƙin Allah, tafi ka ba mu waje, tafi ka ba Ubayyi waje. Shedan ne so ya zo zirma shi ya zama kafiri, dan karyata manzon Allah kafirci ne. Ina fata mun fahimci wannan abun. Kuma me ma na karyatawa? Amma shedan kafa yake nema, shi sa ba a so ka ba ka shedan kafa a cikin dukkan rayuwarka. Ina fata mun fahimci wannan abun. Ba mun kanta da kuje ba cewa sai na Umar dan Khattab, Allah kara masa yadda, in ya ga wani munkari na nema ya faru, yakan ce mene? Wannan munkarin ba zai faru ba ma ishtu ana wa Hishamu, in dai ina da rai ko Hisham na da rai, wannan ɓanna ba ta faru ba. Saboda ba su da sassauci akan ɓanna in za ta faru, da sun ga alama za su yi attacking ɗinta, ba sa bari sai ta faru tukuna. Haka wata ran shi Hisham ya taɓa shiga wajen wani sahabi mai suna Iyad ibn Ganam, wani amir ne a ƙasar Kufa can. Sai ga amir ɗin yano ba daidai bai, tashi ya gallaza mai magana, maganu masu zafi a kansa. Saboda ɗabi'a shi kenan. Aka ce shi bai saussautawa idan ya ga munkari. Shi sa sai na Umar a zamaninsa, a zamanin sai na Umar, Allah ƙara masa yadda, ɓanna ta kasa kunno kai. Duk yadda ake so a kawo ɓarna cikin addinin Musulunci ba ta iya yiwuwa ba. Ina fatan fahimta. In za ku tuna, a zamanin sai na Umar ne aka rusa manyan daulolin nan guda biyu, Farisa da Rum. Farisa da Rum a zamanin sai na Umar aka rusa su. A lokacin Farisawa masu bautar wuta, Iraniyawa kenan, a lokacin sun shirya makirta za su addinin Musulunci, amma bai yiwu ba. Shibohi da an zo da suna ba ku labarin Sabigu kwanan nan, in bai taɓa yarda da wannan abun ba. Kun fahimci abun? To kana iya samun tsira ne kai dan uwa idan baka ba shedan kafa ba. A so koya ne ka buɗe mai kafa a cikin rayuwarka. Shi sa idan ka san kaza saɓan Allah ne, to ka nisance shi. Mun taɓa gaya muku cewa lokacin galiban akan fito na fito da abin ne. Mutum ka yanzu sai na Annabi Suleiman, an taɓa sallar asar ana mai faretin dawaki ko sallar asar ta kusa wuce shi bai yi ba. Da ya faɗaka me da su, sai yasa da aka yanka su kawai, duk aka yanka dawakin kaf. Saboda mene? Saboda sun so su zirma shi.
To su ɗin sun shiga uku su ma. Ina fata an fahimci wannan abin. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka kawo mai kaya masu kyau, da ya duba ya ga kayan nan masu kyau a jikinsa yana sallah. Ana gama sallah mai yi? Cirewa yi, ya ce a maida su can wajen wanda ya ba da. Ina fatan fahimta. A maida su can, bai san wannan kaya ɗin. So abin da zai shagaltar da kai daga Allah, kakan baran-baran da shi ne kawai, sai ka zauna lafiya, ba ka ba shi kafa. Domin idan ka sake wasuwasi, daga wasuwasi abin ke farawa, ɗaya, biyu, uku, huɗu. In ka sake kai sai kawai ka tsumu tsumu a dumu tsumu tsumu a ciki, ka kasa fita kuma. Da haka nawa kaina nasiha da sauran yan uwa gaba ɗaya cewa mu daina ba shi ɗan kafa a cikin harkar rayuwarmu. Duk abin da muka san ba mai kyau ba ne, mu nisance shi kawai. Duk masu abin da zai shagaltar da mu daga Allah, mu rabu da wannan abin kawai. Wani lokacin rabuwar ta zaka ji da wahala saboda ka saba abin, amma ka za ka matsa kanka sai ka rabu da wannan lamari din. Jama'a, fatan kun fahimci wannan abin. Allah samu dace. To kuma in ya zama shedan zai iya sadadawa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a gaban wani sahabi mai falala. Ka kuma ta Ubay ɗin nan a baya, kwanan nan, kwanan baya mun kanta hadisin shi. Annabi ya ce, kai Ubayyu, wace aya ce ta fi girma cikin Qur'ani? Kun tuna? Annabi ya ce mene? Ayatul Kursi. Annabi ya ce madalla da kai, Allah ya baka ilimi, Allah ya ƙara maka ilimi. Kaga daga cikin malamai kenan. Sannan Ubayyu tun manzon Allah yana da rainawa da fatawa, amma ka duba shedan ya shigo wajen shi. Da haka kai kaka ce wai kai ka fa ƙarfin shedan, ba wanda sai fa ƙarfin shedan. Ina fata an fahimci wannan abu. Shi sabbin shari'a shine zaman lafiya. Kakka ce ka fi ƙarfin shaidan wai dan kai ustazi ne, dan ka hada hadda, ko kuma dan kai shekara ka 70 yanzu, kun gaje kun ga yau, ko kuma dan kai kaza, ko ke ustazi ya ce. Ina fata an fahimta. Wai kai ustazi ne, ka je taɗi sai ka shige lungu da 'yan mutane, ba wani lasisi a kanka. Wanda suka fika ustazanci sun halaka. Ina fata an fahimci wannan abun. A'a, wai kai kaza da kaza ne, a'a, ba wannan. Kowaye bai fi ƙarfin shaidan ba. Shi sa sai an ga ana mene neman tsari daga Allah ya kare mu daga sharrin shaidan. Allah ka kare mu daga sharrin shaidan, kuma Allah ka raba mu da dana sani da aikin dana sani. To kun ga a nan sai zama Ubay ya fara wannan tunani ne ya karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce irin abubuwa da bai fara a jahiliya ba. Falamma ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma qargashe ni, da manzon Allah ya ga abin da ya lulluɓe ni na yanayi ya canza, damuwa, fuska ta canza, ai sun canza, ko shedan ya halarto kenan. Daraba fi sadari, nan annabi sai da kikirji na. Kun ga sauriya annabi kan yi haka. In ba kuma ta ba hadisi Umar ma, sai da Umar annabi mene ya da ƙirjin Umar, shedan ya zo kenan. Sai ce fa fitu araqan, sai dinga zubar da zufa. Arak shine zufa, alfiyada shine kwarara, sai zufa ta dinga kwarara a jikina, ma'ana shedan ya fita kenan. Wa ka annama anzuru ila Allah faraqan, daga lokacin kuma sai tsoro ya kama ni. Ni yanzu ni zan shirin, zan attempt, zan kareta manzon Allah. Yace abin sai tsoro ya kama shi, sai zama kaman ya gashi ga Allah ne. Ma'ana firgicin wannan tunanin ma da yi, sai kuma firgicin ya ƙara bashi tsoro. Jama'a, kun fahimci wannan abin ko? To kun ga shari'a bata kama Ubai da wannan abin ba. Idan tunani mummuna ya faɗo mutum, sai mutum tun kuɗa wannan tunanin, to ba a kama da wannan, ba a kama ka da wannan tunani din. Sai kai tunanin kai sata, sai ka kai haramun ne, sai kai watsi da shi, to ba za a kama ka da laifin ba. Amma sai kai tunanin kai sata ko kai zina ko kai wani laifi, sai kana ta tunanin ya za ka yi, kana ta plan ya za ka yi, kana ta plan ya za ka yi, za a rubuta ma zunubi ko ba za a rubuta maka ba? Za a rubuta. Kun gane? Idan kai tunanin yin laifi amma sai ka tunkuɗe laifin da ka gano ba daidai ba ne, musamman an maka wa'azi ka daina, hallada sai a baka ma, ko kuma ka dakatar da shi ka daina yin tunanin laifin, shi ke ba za a rubuta ma zunubi ba. Kamar da Ubayy ba a rubuta mai zunubi ba dan bai riga ya aikata ba. To amma mutumin da yake nufin zai laifi, yana ta timing da targeting yadda zai laifin nan, bai samu yayi ba, to za a rubuta mai zunubin yayi wannan laifin. Ga hadisi can annabi na faɗawa, ya ce idal taqal muslimani bi sayfaihi ma fal qatilu Wal maqtulu fi nari. Qalu ya Rasulullah, hadha al qatil, fama bal maqtul? Qala madha? Huwa harisun ala qatl sahibihi. Annabi ya ce idan musulmi suka haɗu takobi suka yi faɗa, wanda ya kashe ɗaya ya kashe ɗaya, annabi ya ce da wanda ya kisan da wanda kashe duk za su tafi. Sabai suka ce ba mu gane karatun bayar Rasulallah, wanda ya kisa dai kowa ya gane laifin shi, to amma wanda aka kashe kuma shi mai laifin shi? Annabi ya ce wannan niyyar da ya mutu da ita ta yi kashe ɗan uwansa shine ta kai shi wuta. Ashe niyyar mummunan aiki idan ka batta a tare da kai baka samu kayi ba ne, to za a rubuta ma zunubin wannan aiki din. Ko kun gane? Da haka duk sanda ka ɗauko wani abu to ka dakatar da wani aniya ɗin, kar ka bari ka tafi da rubuta maka zunubinta. Ina fata an fahimci wannan abun. Da haka Ubai ba za a kama shi laifin nan ba, kuma sai ga imani ya zo masa, tsoron Allah kama shi kamar yana gaban Allah din. Fa qala li ya Ubay, fa qala li, sai manzo Allah ce da ni, ya Ubay, ya kai Ubay, ursila ilayya an qara alqur'ana ala harfin, an aiko mani cewa karanta alqur'ani a bisa fuska guda ɗaya. Kun fahimta? Faradattu ilaihi an hawwin ala ummati, sai na maida martani, wato na maida, na koma zuwa gare shi cewa lalle Allah ya sauƙaƙa wa al'ummata, an hawwin ala ummati, Allah ka sauƙa al'ummata. Ma'ana yi mai da mala'ika cewa mala'ika ka roƙo min sauƙi wajen Ubangiji, Allah ya sauƙa al'ummata. Farar da ilayya thaniya, sai manzon Allah ya dawo mun, Allah mala'ika ya dawo mun da amsa ta biyu cewa aniqrahu ala harfaini, ka kanta Qur'ani a bisa fuska guda biyu. Faradattu ilai an hawwin ala ummati, na sake maidawa cewa Allah ka sauƙa ala ummata. Faradda ilai thalitha, akan ranku sai Allah ya aiko mun da cewa iqra'uhu ala sab'ati ahrufin, ka karanta shi akan a fuskoki guda bakwai. Falaka bi kulli raddatin radattukaha, kuma kowanne amsa da na sake dawo maka da ita kana da mas'alatun tas'aliniha, wato kana da roƙo, shine mas'ala, addu'a, kana da addu'a da za ka yi amsashiya wadda za ka yi mani. Kun gane karatun kuwa? Yanzu karan farko da mala'ika ya zo me ya ce? Karanta Qur'ani a bisa fuska guda ɗaya. Annabi sai ya ce mala'ika ka koma ka roƙo min a sauƙa al'ummata a ƙara mu. Aka dawo aka ce to an ƙara maka harafi. Ya ce a sake yin haka, aka haka sau uku. Annabi sai to Allah ya ce to an baka harfa har guda bakwai. To sai Allah ya ƙara mai da wani abu kuma, wannan roƙon da ya ringa al'ummarsa har sau uku ɗin nan, sai Allah ya ce to kowanne roƙo guda ɗaya na baka damar addu'a guda ɗaya amsasshiya. Kun gane karatun? Kowanne roƙo da kai min na a sauƙa al'umma to na baka damar addu'a guda ɗaya amsasshiya. Allahu akbar. Jama'a ku duba wannan karatu fa. Ashe annabi addu'a yake, roƙo ke, ba shi ke yi ba. Kun gane wannan karatun? Annabi baya yi, baya bayarwa, baya bayarwa. Kamar na ga muku jiya, dukkan annabawan aike ne na Allah, dukkan manzanni aike ne na Allah, kuma Allah ce sai ya tsare su ya tambaye su. Amma saboda tauhidi yayi karanci, shirka da bid'a sun ƙarfi a Najeriya da duniya, wai har in ka faɗi tauhidi a kaɗaita Allah haƙƙin sai zama kayi laifi. Wai ba za ka zama gwani ba masani sai in kayi wa Allah shirka a wajen 'yan ɗariƙa, 'yan bid'a. Ina fatan fahimta. Duka annabawa da yawan kalluba Qur'ani mala za ka samu cewa suna addu'a ga Ubangiji. Kai wani lokacin ma suka roƙa Allah bai bayar ba. Su roƙa mene? Allah bai bayar ba. Kun tuna hadisin da annabi yake cewa na roƙi Allah abubuwa guda uku ya bani guda biyu, bai bani guda ɗaya ba? Ina fatan fahimta. Na roƙa ba bani guda ɗaya ba. Annabi ya ringa yin addu'a kuma ni na ce a kashe wannan kawai ta sama za a kunna. Ina fatan fahimta. Annabi ya ce ya yi addu'a cewa Allah ka halaka wani, ka halaka Walidu, ka halaka wani, ka halaka wani, yana masa addu'a. Allah ya ce da manzo Allah mene? Laisa laka min al'amri shay'un, al'amarin ba naka ba ne. Aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimuna. In Allah ga dama shi tubar su, in ya ga dama musu azaba, amma dai azzalimai ne. Me zai nuna cewa Allah bai anshi wannan addu'a ta manzon Allah ba a wannan lokacin? To Ban sani ba ko ni ma za a canza mu irin aka canza Malam Idris. To amma dai na faɗi gaskiya. Me zauna mana haka? Sai ga cikin waɗanda annabi addu'a su sun musulunta, aikin sa ya gyaru kuma. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Da haka annabawa ba alloli ba ne, ba wani mutum, ba wani Allah sai guda ɗaya. Kamar da na gaya muku, mu musulmi shari'a aka ce mu bi, ba ce mu bi wani abu mai suna haƙiƙa ba. In ka kara da Qur'ani kakakaf, Allah mana bayanin bin shari'a ne. Ina fatan fahimta. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Ina fata shari'a lakum min ad-dini ma wasa bi shari'a lana. Sai kuma Allah ke cewa, inda Allah ke cewa a Suratul Jathiya, summa ja'alnaka ala shari'atin, summa ja'alnaka ala shari'atin, aka ce mene? Fattabi'ha. Mun sanya ka akan shari'a, kai ma manzo Allah ka bi wannan shari'a din. To mu Allah, mu musulmi, Allah bai ce mu bota haƙiƙa ba, ba labarin wata ba haƙiƙa. Wanda wai su a wajen 'yan ɗariƙun nan shari'a wani abu ne daban, haƙiƙa wani abu ne daban. Shari'a wai ta mu musulmi da annabawa ne da manzanni, haƙiƙa kuma ta su waliye da arifai. To alhamdulillah, ku je ku yi haƙiƙa, mu kuma za mu yi shari'a ta annaba da manzanni. Dama ita aka ce mi, ba ce mi wata haƙiƙa ba. Ina fatan fahimta. Mu kuma a shari'ar da Allah ya ce mu bi, aka ce annabi Muhammad ya bi, shine wacce haƙiƙa a wajen mu kuma kafirci ce, kuma za mu kafirta, za mu kafirta, za mu kafirta mai yin ta. Ina fatan fahimci wannan abun. Mu a shari'a Allah ƙwara ɗaya ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi ɗaya ne. Ku kuma a haƙiƙa komai ma Allah ne, a iya bauta kowa da komai ma. To mu a wajen mu wanda ya ce wancan kafiri ne a shari'a, kuma abin da aka sami kenan. Yana fatan kun fahimci wannan abun. Don haka mutane kan sai waye a babi na tauhidi. Ina fatan fahimta. Kuma abin a fili ke, kowa zai iya ganewa. Ba wani karatu ne mai yawa ba ce karatun tauhidi, ba wani yawa gare shi ba, kowa zai iya ganewa. A bauta Allah shi kaɗai, duk abin da ke na bauta ne a ba Allah shi kaɗai, kawai shi kenan. Kawai ka san menene bauta, to shi kenan, ba a ba wani sai Allah shi kaɗai. Don haka annabi yake cewa, sai Allah ya ce manzo Allah, duk wani roƙo da kai ne cewa sauƙa al'ummaka ko, to na amsa. An sauƙa masa, gashi an ba su harafi guda bakwai. To sannan duk wani roƙo da kai na mai da shi zama addu'a amsasshiya, ka roƙa zan baka. Ma'ana an offering opportunity ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi roƙa za a bashi. Kuna tare da ni? To me ya faru? Fa qultu, manzon Allah ce sai na ce, Allahumma ghafir li ummati, ya Allah ka gafarta wa al'ummata. Allahu akbar. Allahumma ghafir li ummati, Allah gafarta wa al'ummata. Kun ga manzon Allah kenan. Wato ba ta kan shi yake ko ta 'yan gidan shi ba, ko ba haka ba? Yanzu mu da muke nan duk annabi ya samu cin addu'a din da mu muna cikin al'umma manzon Allah. To wannan maganar addu'a maimaici ce ko abu biyu ne roƙa? A zahiri abu ɗaya ne, Allahumma gafi Allah kai, amma a haƙiƙa menene? Abu biyu roƙa. Wasu ka ce ya roƙa Allahumma gafir li ummati, waɗanda suke da mene? Manya-manyan zunubai, shine roƙo na farko. Kai ƙananan zunuban ma su ma masu shi Allah gafarta masu, shine ma'ana Allahumma gafir li ummati na biyu kenan. Ina fatan fahimta. Wasu kuma ce a magana shine Allahumma ghafir li ummati na farko, usat masu laifuka, masu zunubi manya da ƙanana, Allah gafarta musu. Allahumma ghafir li ummati na biyu kuma waɗanda suke su ba su da zunubin kaza da kaza, amma suna da sakaci wajen godiya da bauta Allah, shi ma laifi ne, to su ma Allah gafarta masa. Addu'a ta biyu kenan. Ko kun gane? To haka malamai suka kawo dalilai fuskoki dai wanda ke na cewa ai in ya ce Allah abibi ko manzon Allah a fasashi ya wuce haka. Ina fata kun fahimci abun. Sai yake cewa wa akhartu madha wa akhartu thalithata li yawmi yargabu ilayya al-khalqu kulluhum. Annabi ce na jinkir da addu'a ta uku din, na yi guda biyu, ta ukun sai na jinkirtar da ita li yawmin yargabu ilayya al-khalqu kulluhum, zuwa ga wata rana wadda dukkan halittu kakaf ɗinsu za su buƙatu zuwa gare ni. Ar-ragba huna alhaja.
Zana jinkita da kun zuwa ga ranar da mene dukkan halittu, mutane ne, dabbobi ne, aljanu ne, mala'iku, kowa, annabawa da mutanen kirki, kowa zai buƙatu zuwa gare ni. To na ajiye wannan addu'a sai ranar zan yi. Kuma ka kuma ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi, hadisin Abu ke cewa kowanne annabi yana da addu'a wadda ake amsa. To dan annabawa duk sun yi tasu a nan, ni kuma na ajiye ta sai ranar alkiyama. Ina fata shine ranar alkiyama za a zo a tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan fadanci gaban Allah, Allah ya saurare shi, a samu damar a mutane hisabi ma. Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka sa mu je lahira lafiya, Allah ka yafe mana dukkan laifukan mu kakaf, da wanda muka sani mu sani ba, da ganganci da kuskure, da wanda kai kaɗai ka sani, Allah duk ka yafe mana. Amma matsala, akwai matsala a lahira jama'a. Dukkan mu da muke zan ɗaya bayan ɗaya sai an yi waye garin da ba kowa a ciki, duk sai an ƙare. Wane fa Allah ji kanshi, wane fa Allah ji kanshi, wane ai ya tafi, wane kaza, wane kaza. Idan ka je kuma shikenan sai abin da ka shuka kanka, shikenan kawai abin da ka shuka kanka shikenan. In ka shuka kanka alkhairi, ka ga alkhairi. Idan ka shuka kanka sharri, ka ga sharri. Kuma ranar da za a gaba ɗaya, yau mai jima'ullahu rusula fa yaqulu madha ujibitum. Akwai ran da Allah zai haɗa manzanni kaf da mutanen da aka aika masu gaba ɗaya, za a tambaye su, a tambayi annabawa ɗin, mu ma tambaye mu ɗaya bayan ɗaya. To kai ɗan adam idan ka wuce ka gama rayuwarka ɗin nan, ka je lahira ka shiga wuta, ai bala'i ya gare. Iyakar bala'i mutum ya tsinci kanshi a cikin wuta. Shi sa wallahi tsakanin da Allah ga muku, wallahi ba morewa muke ba. Ku ji mun ce kaza kafirci ne, wanda ya aikata kaza kafiri ne, shirka ne. Wallahi ba ta more muke yi ba, wallahi ba ta more muke yi ba. Muna wa'azi ne don kowa ya tsira, waɗanda ke da cikin wannan matsalar su tuba su daina wannan abin kafin su mutu. Abin da muke kenan, mu ko mu sauke haƙƙin da ke kanmu na mun san gaskiya mu faɗe ta. In ban faɗa ba Allah zai tambaye mu. Idan mutum ya je lahira, babban matsala shine shirka wadda ba ta gyaruwa. Amma saura na zunubi watakila za a iya gyaruwa, a ɗan ƙona mutum a wuta a fito da shi. Amma shirka Allah baya yafe ta. Wanda ya shiga ya je lahira da shirka, ya shiga wuta baya fita, zama ne dindindin. Da haka kowa cikin mu ringa ƙoƙarin gyara lahirarsa, ya zama lahirarka ta fi maka muhimmanci fiye da komai, ba wannan duniya ba. Duk wannan abin da ake rikici na duniya akan duniya ake yi. An kashe wani, an wani kurciya, an yi kaza, an shirya kaza, an yi kaza, duk a duniya ce, duk duniya ake wannan abubuwa din. Kuma ta ba dole ba ce duniyar, ka gama tara ta ne ka zo ka mutu. Ina fata an fahimci wannan abu. To annabi yake cewa na aji addu'a ta uku din zuwa ga ranar da dukkan halittu za su buƙaci zuwa gare ni. Ya ce mene kai hatta Ibrahima sallallahu alaihi wasallam, hatta Annabi Ibrahim, kun gan shi ko? Ma'ana kun san matsayin Annabi Ibrahim ko? To har shi yana buƙata ta a wannan ranar. Ma'ana duk kima da daraja ta Annabi Ibrahim, to shi ma a ranar yana buƙatar ni annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ranar. Da haka na ajiye addu'a ta don wannan ranar. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Alhamdulillah. To kun ga kar mu cika ku da raddi. Ina maganar Dr. Idris Abdulaziz da aka ce ya ce har manzan Allah ma ba a neman taimako, aka ce wai ya haɗa annabi da su Shehu Tijjani da su Inyasi da baya ganin kimar su. To yanzu da aka ce ta Ibrahim a nan wajen, shin shi ma annabi ya haɗa, tun da ya ce hatta yargabu fiyal khalqu, halittu da na banza da na gari ake magana kenan. Yanzu yana nufin an sa Annabi Ibrahim cikin wannan sauran halittu kenan. Me ake nufi nan wajen? Ana nuna kima da ƙwalƙoluwa cewa shi ne fi kowa da cikin wannan halittu ɗin. To haka ma da malai suke cewa kai hatta annabi sallallahu alaihi wasallam ba a buƙatar taimakon shi a cikin abin da Allah ne ke nema. Shi malai yana cewa ma ba a buƙatar taimakon manzon Allah a lokacin da aka shiga wahala. Ni kuma na ƙara cewa ko lokacin da ake zaman lafiya ba a neman taimakon manzon Allah, ba a roƙon manzon Allah. Yanzu ina zaune kawai sai ce manzon Allah ka ban arziki, ya halasta? Ko manzon Allah ka ban lafiya, ya halasta? Amma zan cewa ya Allah ka mun arziki? Zan cewa ya Allah ka ban lafiya?
Babu a fili yake. To haka akwai abubuwan da ko a wahala kuma ba a tambayin manzo Allah, ba a roƙonsa, sai Allah shi kadai. Na fatan fahimci wannan abun. Amma manzo Allah da rai za a je a ce mana kaza, shige mana gaba, ana yaƙi fake a bayan shi, shi shiga yana sara yana suka, duk wannan abun. Manzo Allah kaza, duk wannan wanda ma bai kai manzo Allah ana irin wannan mun taimaka wajen shi, wani miƙo mun kaza, taimakan da bashi dubu kaza, wannan ba ma mai ganin shi a matsayin an bauta wani. Amma in bid'a nake ɗauko shi sashi a matsayin shubha. Da haka nan manzo Allah ya ce hatta Ibrahima, a yana nufin Annabi Ibrahim shine a tof a sama na halittun Allah bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, kun fahimci wannan hadisin da kyau ko? To Allah sa mu dace. A taƙaice dai wannan hadisi shi ma yana kantar da mu darussa masu ɗan dama da fa'idoji masu yawa a cikinsa. Ina fata kun fahimta. Da gaske dai kun ga ya gantar da mu cewa shi ma dai an saukar Qur'ani a bisa wani harbi gara, ba sai na Umar kaɗai rawaito hadisin ba. Mun ji ruwa Abdullah dan Abbas, sannan ga Ubay bin Ka'ab. Kenan wasu mana suke cewa shi hadisin ma cewa an saukar Qur'ani a bisa harbi waƙa ya kai hadisi mutawatiri ma, tunda sabai da su rawaito wannan karatu din da aka tabbataccen hadisi ne. Kuma mun gaya muku fuskokin bakon da ake magana fuskoki ne, ba wai wani qira'at saboda ake da su ba. Ina fa je mu ba ku tarihin hada Qur'ani cewa an hada shi a bisa harafi guda ɗaya ne. Donin qira'at da ake da su a cikin wannan harafin ne guda ɗaya. Allah samu dace. Sannan hadisi yana kantar da mu tausayi da rahama ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yadda aka ba shi dama sai fara tuna da al'ummarsa gaba ɗaya. Dama Allah ba mu labari cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, cewa manzo ya zo muku wanda yake mai daga cikin ku, duk abin da za ku sha wahala yana girmama a wajen manzon Allah. Duk abin da mu shiga kuncin manzon Allah, abin na damun manzon Allah ko wani irin abu ne wannan. Sannan yana da rahama game da mu'minai. Ina fatan kun fahimci wannan abu. So manzon Allah baya fatan mu sha wahala. Sannan wannan hadisi yana mu mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanda bugun ƙirjin wannan yi kawai shikenan shedan ya fita ya bashi waje. Allah sa mu dace. To malam ce qala haddathana Bakar bin Abi Shayba qala haddathana Muhammad bin Bishr qala haddathani Isma'il bin Abi Khalid qala haddathani Abdullah bin Isa an Abdurrahman ibn Abi Layla akhbarani Ubay bin Ka'b annahu kana jalisan fil masjid idh dakhala rajulun fa salla fa qara qira'atan waqtassa al hadith bimithli hadith bin Numair. Malam ce haddathana Bakar ibn Abi Shayba, Abubakar Abi Shayba ba mu hadisi, qala haddathana Muhammad ibn Bishr, Malam Muhammad dan Bishr ya ba mu hadisi, qala haddathani Isma'il bin Abi Khalid, Isma'il dan Abi Khalid ya ba mu hadisi, qala haddathani Abdullah bin Isa, Abdullah dan Isa ba mu hadisi, an Abdurrahman ibn Abi Layla, daga Abdurrahman dan Abi Layla kakan shi kenan, qala akhbarani Ubay bin Ka'ab, ya ce Ubay bin Ka'ab ya bani hadisi, annahu kana jalisan fil masjidi, ya kasance yana zauna masallaci, id dakhala rajulun faqara a fa salla, wani mutum ya shigo masallaci sai yayi sallah, faqara qira'atan, yayi wani irin karatu, waqtasal hadisa, ya kwararo hadisin, shine waqtasal hadisa, ya kawo hadisin bi mithl hadith bin Numair, irin hadisin da ya gabata na Abdullah dan Numair muka karanta dazu. مالك قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا غندر عن شعبة وحول السند وقال حدثنا ابن المثنى وابن بشار قال ابن المثنى حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن الحكم عن مجاهد عن ابن أبي ليلى عن أبي بن كعب أن النبي صلى الله عليه وسلم كان عند أضاعة بني غفار قال فأتاه جبريل فقال إن الله يأمرك أن تقرأ أمتك القرآن على حرف، فقال أسأل الله معافاته ومغفرته وإن أمتي لا تطيق ذلك. ثم أتاه الثانية فقال إن الله يأمرك أن تقرأ أمتك القرآن على حرفين، فقال: أسأل الله المعافاة معافاته ومغفرته، وإن أمتي لا تطيق ذلك. ثم جاءه الثالثة فقال: إن الله يأمرك أن تقرأ أمتك القرآن على ثلاثة أحرف. فقال: أسأل الله معافاته ومغفرته، وإن أمتي لا تطيق ذلك. ثم جاءه الرابع فقال: إن الله يأمرك أن تقرأ أمتك القرآن على سبعة أحرف، فأيما حرف قرأوا عليه فقد أصابوا. Malam ce haddasana Abubakar ibn Abi Shayba, Abubakar ibn Abi Shayba ba mu hadisi. Qala haddasana Gundar, ya ce malam Gundar ya ba mu hadisi, an Shu'ba, daga Imamu Shu'ba, wa hawwala sanad. Muslim ya canza, ya ce haddasana Ibn Musanna ibn Bashar, malamai na bi Ibn Musanna da Ibn Bashar sun bani hadisi. Qala Ibn Musanna, Malam Muhammad dan Musanna bani hadisi cewa haddasana Muhammad bin Ja'far, Malam Muhammad dan Ja'far ya bani hadisi, shine Gundar din kenan. Qala haddathana Shu'ba, ce Shu'ba bani hadisi, an Hakam, daga Al-Hakam, an Mujahidin, daga Mujahidin, an ibn Abi Laila, ga Ibn Abi Laila, an Ubay bin Ka'ab, daga Ubay dan Ka'ab, annan nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ya ce lalle manzon Allah tsira da sallallahu tabbata a gare shi, kana inda adaa'ata Bani Gifari, ya kasance a wajen ruwa na kabilar Banu Gifar. Sunan kabila ne Banu Gifar. To suna da adaa, shine mustaqni'in, inda ruwa ke taruwa in kwazari ya taho da shi. Kun gane adaa? Sai ce kala fatahu Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu zo manzon Allah a wajen. Fa qala, sai ce inna Allah ya amuruka an taqra ummatuka alqur'ana ala harfin. Allah na umarta ka cewa al'ummaka su dinga karanta Qur'ani a bisa fuska guda ɗaya. Fa qala, sai manzon Allah ya ce as'alullaha mu'afatahu wa magfiratahu, ina roƙon Allah yafiyarsa, ina roƙon Allah kuma gafararsa. Ina fatan fahimta. Wasu ka ce as'alullaha mu'afatahu a nan, ai ina roƙon Allah tashilahu wa taysirahu. Ina fatan fahimta. Sai ce wa inna ummati la tudiqu zalika, amma ummata ba za ta iya haka ba saboda yarukan suna da yawa. Thumma atahu thaniya, sai mala'ika ya koma sai sake dawo karo na biyu, faqala, sai ce to inna Allaha ya amuruka an taqra ummatuka alqur'ana ala harfaini, Allah na umartaka cewa al'ummaka ta karanta alqur'ani a fuskoki guda biyu. Faqala, manzon Allah sai sake cewa as'alullaha mu'afatahu wa maghfiratahu, ina roƙon Allah sauƙaƙewarsa da afuwarsa, sannan roƙon Allah gafararsa. Wa inna ummati la tudiqu zalika, al'ummata a wannan halin ba ta iya karatu a bisa harafi guda biyu ba. Summa ja'ahu thalitha, sai zo masa a karo na uku, faqala inna Allah ya'muruka an taqra ummatuka alqur'ana ala thalathati ahrufin, Allah na umartaka ga al'ummaka su kanta Qur'ani a bisa fuskoki guda uku. Faqala as'alullaha ma'afatahu wa maghfiratahu, ya ce ina roƙon Allah sauƙinsa, ina roƙon sa gafara. Wa inna ummati la tudiqu zalika, lalle al'ummata ba ta iya haka ba. Thumma ja'ahu rabi, akar sai zo, faqala, sai ce inna Allah ya amuruka an taqra ummatuka alqur'ana, Allah na umartaka cewa al'ummaka su kanta alqur'ani ala sab'ati ahrufin, a fuskoki guda bakwai. Fa ayyuma harfin qara'u alaihi, duk fuskar da sukanta Qur'ani da shi, faqad asabu, to sun dace da wannan, sun dace da abin da Allah madaukakin sarki yake so. Jama'a, na fatan fahimci wannan abu. Duk wanda kanta sun dace da abin da Allah madaukakin sarki so. Har a ruwa Abu da yake cewa matuƙar ba sun cike da ayoyin azaba sa ayoyin rahama ko ayoyin rahama su sa azaba ba. Ina fatan fahimci wannan abu.